سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga littafin Alkafi fi ilmi taskiya, ta'lif na Maulana Shaykhul Islam الشيخ الشريف إبراهيم صالح الحسيني رضي الله عنه وأرضاه. Muna cikin alkaramat fil Islam. Ina za mu tashi? Wadhalika, aha, ya ce daga ciki annahu kana yawm al-qadisiyya muta'alliman min jubali lam yastati ar-rukuba li ajlihi fajalasa fi qasrin yashrafu ala an-nas. فقال في ذلك بعض الشعراء مقالا بلغه رضي الله عنه فقال: اللهم اكفنا لسانه ويده. فخرس لسانه وشلت يده. وكان سعد رضي الله عنه مجاب الدعوة، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا له بذلك فقال: اللهم سدد سهمه وأجب دعوته، كما إنه muka faɗa jiya a tarjamarsa. Yace daga cikin irin abin da ya faru ga sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, a kamar yadda ya ce, kamar kwatankwacin abin da ya bayyana a hannun Sa'd ibn Abi Waqqas ranar Qadisiyya. To akwai wani kurji wanda ya fito mar sai ya kasa hawan doki, ya kasa hawan abin hawa, kamar a ce maruru. Shikenan sai ya tsaya ya zauna a cikin wani tsoro yana hangowa yaƙi. Daga nan yake kwamandin ɗinsu, yana ba da umarni, yana gaya musu yadda za su yi. To sai aka samu wasu munafukai suka riƙa tattaunawa akan wannan maganar, ana ganin kamar yaƙi hakan ne saboda wani dalili. Har waɗansu ma suka yi waƙa ta zambo. Sai labari ya je masa, mutumin da ya waƙar sai na Sa'ad ya ce: Allahumma kfina lisanahu wa yadahu, Allah ka mana maganin harshensa da hannunsa, Allah ka tare mana harshensa da hannunsa. Fa kharasa lisanuhu, daga nan kawai sai harshen nasa ya zama baya iya magana, ya bebance. Wa shullat yaduhu, hannunsa kuma ya shanye. In mai rubuta waƙar ne sai mu ga da wani hannun za a rubuta waƙar, inda harshen za a rera sai mu ga da wani harshen za a rera. Kuma maganar kenan. Sa'adu radiyallahu anhu ya kasance addu'ar sa karɓaɓɓiya ce, saboda manzo Allah ya bar addu'a da haka, ya ce masa: Allah, ina roƙonka ka zartar da harbi da kibiyar Sa'adu duk sanda ya harba ta samu inda ake so, kuma ka amsa addu'ar sa in yayi. Fa kana la yad'u bi shay'in, dan haka Sa'ad ya kasance bai taɓa yin addu'a da wani abu ba illa ajaba Allahu azza wa jalla du'a fi, ba sai Allah ya amsa masa wannan addu'a. Wa kana sahabatu ya'rifuna dhalika minhu, ashabai ma sun san wannan daga wajensa. Walamma azalahu Umar radiyallahu anhu min al-Kufa bi shakwa ahliha, akwai lokacin da mutanen da yake gwamna a can Kufa suka kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya sallame shi daga aiki. Wa kana Umar radiyallahu anhu qad qala, Sayyidina Umar ya faɗi maganar sa shahararriya, ya ce: la yashku ilayya ahad, la yashku ilayya ahad ahlu mawdi'in amilahu illa azantu. Yace ba yanda za a ce mutanen wani gari ko wani waje su kawo mun ƙarar gwamnan su ko shugaban da naɗa a kansu su mun koke da shi, face sai na kore shi, sai na sallame shi. To da suka ji haka sai aka kai su kan Sa'ad ibn Abi Waqqas wajen. Wa zalika wallahu a'lam bi ma'anayaini. Maulana ce wannan saboda abu wani ma'ana guda biyu Allah ne sai sani. Na farko shine da annahu wa anna sahabata radiyallahu anhum, yana ganin cewa su sahabbai baki ɗaya kulluhum adu, dukkanin su udul ne, adilai ne. Wal istibdalu mumkin, kuma a musanya da wani adilin a kawo wani adilin abu ne mai yiwuwa saboda suna da yawa sahabban a zamanin sa. Wa Thani, na biyu kuma, annahum lam yakun lil awwalina raghbatan fil wilaya. Na farko din su ba su da wani ragba, kwaɗayi a wajen shugabanci. Kamar wani abu ne da ake sa su tilas su yi, bin umarni ne yake sawa kawai su je su, ba wai abu ba ne wanda suke ganin za a tada jijiyar wuya saboda shi. Kawai suna bi ne imtithalan li amri amiril mu'minina wa qiyadan li ta'ati Allah azza wa jalla, da miƙa wuya zuwa ga biyayya ga Allah madaukakin sarki, wa raja'a thawabillahi, da kuma fata na samun lada a wajen Allah, fi iqamatil haqqi, a wajen tsaye da haƙƙi.
Yace to fa idza uzila ahaduhum, duk sanda aka kori wajen su, kana al-azlu ahabba ilayhi, sai ya zama wannan korar tafi soyuwa gare shi min al-wilayati, daga a ce an shugabantar da shi. Idan aka sallami mutum ba, su zuwa suke suna taya shi murna. Yanda in an ba wa, an yi appointing din mutum, an ba shi new appointment, a ta murna, ana yin mai ne sunanta, dina da walima na taya shi murnar an ba shi. Su in sun sauka ne ake taya mutum murna. Kaji ba. Saboda haka wannan abun fala yu'imu zalika qalbahu, ba zai rikitar da zuciyarsa ba, ko ya sa ta ta samu radadi, ta za ta ji ciwo ba. Walizalika kana Umar radiyallahu anhu, wallahu alam, yaktar azl al-mashku. Shi yasa sai na Umar yake yaktaru, yake zabar azl al-mashkuwi ala al-itlaqi, wanda duk aka kawo kararsa sai ya sallame shi ba tare ma da yayi wani dogon bincike ba, kawai bi mujarrad shakwa in suka kawo karar. Wa in kana indahu adlan, ko da ko mutumin ya kasance a wajensa ɗin adali ne, wari'an, mai tsantsani ne, munazzahan, tsarkakakke ne, amma qila fihi, daga abin da aka faɗa a cikin sa. Tunda ai abin da suka faɗa din, in sun ce wane mutumin banza ne, amma a wajen Allah mutumin kirki ne, wannan ba zai mai da shi mutumin kirkin ba, a mutumin banzan ba, saboda dama mutumin kirki ne. Kamar yadda dan sun wanke shi da faɗarsu, alhali kuma ba mutumin kirki ba ne a wajen Allah, hakan ba zai mai da shi mutumin kirki din ba, tunda a wajen Allah ba mutumin kirki ba ne. Yace domin a cikin wannan abun da zai yi, za a yi abu guda biyu ne. Za a shigar da farin ciki da sallamar wannan mutumin dan an san abin da yake so kenan, shi wanda aka naɗa din. Kuma za a shigar da farin ciki a wajen mutanen da suke wajen dan so suke yabar wurin. To kenan an musu yadda suke so, shi ma an masa yadda yake so. Kaji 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 yadda ake nema wa sahabbai mafita wajen Maulana radiyallahu anhu. Sai na Umar ne yake wannan magana ake masa. Kalle yadda aka fitar da shi, ya fita fes. Aha, wanda aka nada din baya so. Yanzu masu garin sun ce ba sa so, za sa son sa. Ya suke so a sallame shi, shi ya yake so? Shi zai kaji an wannan da aka yi. To kowa an masa daidai. To haka ake nema wa sahabbai mahmal, mafita, makharaj. Duk wani ihtimal da zaka yi ka zama ka zana sahabi ya fita lafiya, haka ake. Ba ka ɗauki sandar reni ba ka ce za ka bi su da shi, kana zungurar su da daidai da daidai, bayan sun riga sun kai matsayinsu. Yanzu sahabban nan idan abin da suka yi kuskure ne, an saka musu da wannan kuskuren nasu, suna can a cikinsa. Yanzu maganar da ake yi za ta canza wannan? Ba ta canza ba. Amma kuma kai abin da kake faɗa din ana rubutawa ba. Abin da kake faɗa din ana rubutawa. In kana faɗar kirki ana rubuta kirki. Haka in kana faɗar ɗan uwan kirki, shi ma ana rubuta shi. So me ya kamata mutum ya yi a nan? Su ba sun kai maka destination ɗinsu, final destination ɗin sun riga sun kai. Suna can wajen makomarsu inda suke suna can. In makomar kirkin ce suna can. In makomar ba ta kirkin ba ce har wa yau suna can. Amma nan ana magana a kansu. Kai kuma abin da kake faɗa yanzu din shi kuma ana rubuta shi cikin aikinka. To dan Allah ku gane wannan abu, dan Allah ku kalli wannan. Yanzu wannan babu wannan kalmar ta mutum jiya nan ta gida hukuncin nan anya ba za ta ƙara shigowa nan haka ba. Kaga ai kaga akwai magana akan irin wannan. So shi yasa su Maulana radiyallahu anhu sun tasirantu da wannan maganar nan ta Shehu radiyallahu anhu. Shehin su malamin su Shehu Islam radiyallahu anhu, abin da yake magana yana cewa ni babban abin da nake ji in an danganta abin da manzon Allah dan ne ni matsala ta. Saboda ban san ya zan yi wanda aka ce mashi wanan annabi ba, ni kuma sannan har in gano wani an ce sahabin annabi. To ni ina a ce abu kazan annabi, kuma ni har in zama ina da wata magana ta ganin ta bin wannan mutumin ba da ganin aibin shi, bayan an ce sahabin annabi, ni kuma annabin nan ne, annabin nan dai nawa ba. Ka ji ba? Wannan yana ɗaya daga ciki. Mu dai muna ne muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye harsunan mutane. Wa ala shakina bi qat'i niza, su kuma masu kaiwa ƙara an yanke musu wannan jayayyar tasu.
Wa kana ma'a zalika la yaghfulu al-bahth, amma duk da haka ba bai rakkana ba daga bincike a bisa ahwalin ra'i war ra'iyya, halayya ta mai kiwo da waɗanda aka bai wa kiwo, wato da waɗanda ake kiwo, duk yana bibiya. Kuma duk da haka hatta yatli'a aw yattali'a ala sidqi shaki min ghairihi, ya ce har daga haka ne zai yi tsinkaye a bisa gaskiyar wanda ya kai ƙara din daga waninsa. Falamma azala sa'dan, yayin da ya sallami Sa'adu, wa walla makanahu Ammar ibn Yasir. Kaji magana da nake ga maka, akwai su da yawa adilan. Da aka cire Sa'ad bin Abi Waqqas aka kawo Ammar ibn Yasir. Kaga wanne ne ba wanne ne ba? Dukkanin su duk manyan manyan sahabbai ne, kuma waɗanda suka rigaye zuwa ga musulunci. Tun ana lissafa sahabbai da yatsu, waɗanda musulmai da yatsu, waɗanda suka musulunta, akwai wane, akwai wane, akwai wane, waɗannan biyun suke ciki, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Ammar ibn Yasir. Na fari fari ne ba, kar ka ɗauka wai a'a, ina, manyan mutane ne. To shikenan sai ya aika tare da ba'afa ma sa'adin man yas'alu anhu ahlal Kufa. Waye za a je a tambayi ahlul Kufa a kansa? Falam yada masjidan hatta sa'ala anhu. Mutumin kuma bai bar wani masallaci a Kufa ba sai da ya je tambaya a kansa. Yau yana masallacin wani, me za ku faɗa game da Sa'ad ibn Abi Waqqas? Yace duk inda ya shiga sai ya ji fa yasnauna khairan, sai su yabe shi da aikin alkhairi. Hatta da kala masjidan li Bani Abbas, har sai da ya je wani masallaci na Bani Abbas. Fa qama rajulun minhum, sai wani mutum ya tashi a cikin su, ana ce masa Usama ibn Qatada, wa yukanna Aba Sa'data. Fa qala, sai ce amma idza nashattana, tunda kai mana magiya, fa inna Sa'dan, Sa'adu kana la yasiru bis sariya wa la yaqsimu bis sawiyya wa la ya'dilu fil qadiyya. Yace baya yin tafiya a tare da sariya, wato in aka kai farmaki shi baya fita, baya yin rabon daidai, baya yin adalci a cikin hukunci. Shi kadai aka samu ya faɗi wannan magana. Fa qala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce to na ji abin da kace, amma wallahi ni kuma wallahi na rantse da Allah, la adu wan nabi thalasi, zan yi addu'a guda uku. Allahumma in kana abduka hadha kadiban qama riya'an wa sum'atan fa adil umrahu wa adil faqrahu, la hawla wa la quwwata. Kaji abin da ya ce. Yace Allah, wannan bawan naka idan abin da ya faɗa gada ƙarya yake yi, ya tashi ne dan riya da yaɗa jita-jitar da bata da tushe, Allah ina roƙonka ka tsawaita rayuwarsa kuma ka tsawaita talaucinsa, yayi doguwar rayuwa kuma yayi dogon talauci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa arridhu lil fitan, Allah ka bijiro da shi wajen fitintunu, duk inda ake fitina ka sa da shi a cikin waɗanda suke fitina. Ka ji waɗannan abubuwa guda uku: ka tsawaita rayuwarsa, ka tsawaita talaucinsa, ka bijiro shi akan fitina. Abin da ya ce maka kai, wannan ba karamar addu'a ba ce. Abdul Malik bin Umar ya faɗa daga ruwatul hadith, masu ruwayar wannan hadisi, ya ce fa ana, ya ce ni kuma da kuke gani nake ruwayar hadisin nan, ra'aituhu, na ga wannan mutumin, kar sakata hajibahu ala ainihi min al-kibari, har wannan dinsa fatar idan ta sauko akan idansa saboda tsufa, fatar idan ta zazzalo ta rufe idan saboda tsufansa. Wa innahu la yata'arradu lil jawari fi at-tariq yaknizuhunna, amma sai kaga yana tare yan mata idan sun zo wucewa ta kwararo, yana zuwa yana bin su dan zai fartacce su. Kaga ga tsufa amma ga abu. Wa kana ba'du, mutumin har sai da ya kasance idza su ila ya ce kai kamar irin mutum ne, ya kudu sai ya ce shaykhun kabirun maftunun asabatni da'watu sa'din. Yace tsoho ne wanda ya zama ya rididdigi, ya balaga tsufa ke, tsoho tsoho tugo, tsoho wanda ya zama tugo, maftunun kuma wanda aka jarabe shi aka fitile shi, wanda asabatni da'watu sa'adin, ya ce wai addu'ar Sa'adu ce ta same shi. Kaji wannan abu Allah ya karɓa. Wa arada Umaru radiyallahu anhu an yarudda Sa'adan ba'da zalika ila al-Kufa. Sayyidina Umar ya sake dawowa ya ce wa Sa'ad, Sa'adu, tunda wannan abun mun gane ga abun nan yadda yake, ko za ka sake komawa Kufa ne? Famtara sai ce a'a, aka Allah ya kuri amirul mu'minin, kuma shikenan na bari. Wa aqbala Sa'adu yawman, wata rana Sa'adu ya zo wucewa, ko kuwa ya zo sai ya samu wani mutum, bi rajulin, Wani mutum ya subbu aliyan, yana zagin Sayyidina Ali, wa Talhata, yana zagin Talha, sayyidina Talha, wa Zubair, yana zagin sayyidina Zubair radiyallahu anhu. Kaci hada su baki ɗaya uku yana zagewa. Fana hahu, ya hana shi, ya ce kai ka daina. Baka annama zadahu igra'an, kamar ya ƙara tunzura shi ne. Fa qala lahu, sai ya ce mar wailaka ma turidu ila qaumin khairin minka. Yace me yasa, me kake nema ga mutanen da sun fika alkhairi? Me kake so kuma yanzu gare su? Sai ya ce la tantahiyanna aw la adwanna alayka. Yace ko dai ka daina ko ne addu'a yanzu akan ka. Qala ha, ya ce aikin banza, baka annaba ta kawifuni, yanzu kana nufin kamar kana tsorata ni ne? Yani nabiyyan min al-anbiya, kana tsoratar da ni wani annabi daga annabawa? Su waye wannan? Ya faɗi magana. Fada kala sa'adun daran, sai da sa'ad ya shiga wani gida, fata wadda'a, yayi alwala, wa dakhala masjidan, ya shiga wani masallaci, fa qala, ya ce Allahumma, ya Ubangiji, in kana abduka haza yasubbu aqwaman qad sabaqat lahum minkal husna hatta asqataka bisabbihi iyyahum fa arini fihi al-yawma ayatan takunu ayatan lil mu'minin. Yace Allah, in har wannan mutumin nan da yake wannan zagin, ka tabbatar da cewa yana zagin waɗansu mutane ne wanda kai a wajenka alkhairi da zaman lafiya da abun kirki ya riga ya gabata gare su daga wajenka, kuma har ya fusatar da kai da zagin da ya gare su, to Allah, ina so ka nuna mun aya a cikin wannan mutumin, wanda wannan ayar za ta kasance aya ce ga duk muminai da dukkanin mai imani da zai zo baya da kuma na yanzu. Fa kharajat muftiyatun min dari qaumin, sai kawai aka samu wata dabba ta fito daga gidan waɗansu mutane. Wa aqbalat, ta bijiro ta fuskanto wajensa, la yasuddu sadraha shay'un, ba abin da yake tare ta, hatta ta hat ilaihi, har sai da ta je wajensa. Wa tafarraqa nasu, da mutane suka ga ta doso inda yake sai suka watse. Wa ja'alatu baina qawamiha qawa'imiha, ta sanya ta tsakanin kafafuwanta guda huɗu, ta danne shi, wa wadi'atu, ta tattake shi, hatta qafi a sai da ya daina motsi kawai. To kaga wannan abun inda wannan din sai kasance kenan. Wa minha ala yadi Ibn Umar, akwai karamar da ta faru a wajen Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, haythu qala lil asli alladhi mana'a an-nas at-tariqa tanaha fa basbasa bi zanabihi wa dhahab. Yace Abdullah Ibn Umar an taba tafiya, ana tafiya akan hanya, sai aka haɗu da wani zaki ya tare hanya, ya rasa, mutane sun rasa yadda za su wuce. Yana zuwa ya gan shi ya ce tanaha, kai kauce kawai. Sai bas basa bi zanabi, ya tafi yana kada jelarsa, wa zahaba, ya kama hanya ya tafi, sa mutane suka wuce. Kaga haka aka yi shi wannan aka yi. Kaga wannan kuma ai sabon da wa ala yadi al-ala bin al-hadrami, akwai karama da ta faru a hannun al-ala bin al-hadrami radiyallahu anhu. Wa qad ba'athahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin bi jaysh, manzo Allah ya aika shi a cikin wata tawaga ta rundunar yaƙi. Fa hala bainahum wa bainal mawdi'i al-bahr, sai ruwa kogi ya tare su tsakanin inda za su je. Fada Allah, ya ce jama'a, tunda mu yan aikan manzon Allah ne, ku zo nan wajen mu tsaya a wajen. Ala bin al-Hadrami ya wuce a wajen su, yayi addu'a, ya ce mu bi ta saman ruwan. Kuma fada Allah, ya kira, ya roki Allah, wa mashau alal ma'i, suka bi ta saman ruwan suka wuce. Sahabin annabi ne shi ba. Qultu, ya ce nace zakara maulana kenan yake cewa zakara Abu Hurairah lahu thalatha karamat aw thalatha karamat. Abu Hurairah ya ambaci karamomi guda uku na Al-Ala bin Al-Hadrami radiyallahu anhu. Wannan shi ma sahabi ne, yake riwayar abin da ya faru ya gani da idansa akan wannan sahabi Al-Ala bin Al-Hadrami. Yace ra'aytu min al-Ala bin al-Hadrami thalathata ashiya'a, na ga abu uku gare shi, la azalu uhibbuhu abadan, wanda bazan gushe ba ina son sa har abada. Ra'aytuhu qata al-bahra ala farasi yawm darai, ranan da aka je darin ɗin nan na gan shi yayi ya zaburi dokinsa, ya bi saman ruwa, ya keta kogi ya wuce, a saman ruwa dokin ya tafi. Haka yi. Wa qadima min al-madinati yuridu al-bahrayn, falamma kanu bi dahana'i nafada ma'uhum Fada Allah fa naba lahu min tati ramlati faratahu wartahalu wa ansa rajulun minhum ba'da mata'i faraja fa akhadahu wa lam yajid ma. Yace wata rana ya taho daga Madina yana nufin Bahrain, da suka je wani waje da ake ce mashi Addahana, sai ruwan su ya kare. Aka zo aka samu Ala bin al-Hadrami ya ce akramaka Allah, gashi ruwa ya kare, ya za a yi? Nan take addu'a, sai ruwa ya bubbugo daga ƙasan wani yashi. Suka ɗibi abin da za su ɗiba, suka cika salkarsu, suka sha, suka bar wajen. Ashe akwai wani mutum da ya manta kayansa a daidai inda aka yi wannan abun, ya dawo ya ɗauki abun amma bai ga ruwan ba. Eh, dama nasu aka yi ba, shi kenan. Ya ce to wannan ma na gani. Wa kharajtu ma'ahu min al-bahrain ila saff al-basra, falamma kunna bi Iyas mata wa nahnu ala ghairi ma'in, fa abdallahu lana sahabatan فمطرنا فغسلناه وعفرنا له بسيوفنا ولم نلحد له، فرجعنا لنلحد له فلم نجد موضع قبره. Abu Hurairah ne wannan magana. Yace kuma ta uku, na fita tare da shi Sayyidina Al-Ala bin Al-Hadrami daga Bahrain, za mu je Basra. Muna zuwa wani waje da ake ce masa Riyas, sai ya rasu. Shi Ala bin Al-Hadrami din sai ya rasu. Babu da ruwa a tare da mu, muka rasa ya za mu yi. Nan take sai Allah ya fitar mana da wata girgijiya, sai ta zubar da ruwan sama, muka wanke shi. Ya ce ta kubban mu muka tattauna muka yi masa kabari da shi, ba mu yi masa lahadu ba, sai muka masa shakku, muka ce abin da ya kamata mu tafi mu bashi a haka. Bayan mun tafi sai muka ce kai, bari dai mu dawo mu masa lahadun nan. Muna dawowa don mu yi masa lahadu, sai ba mu ga inda kabarin nasa yake ba. To kaga wannan ma mu san ina yanzu, ba san ina ne kabarin ba. Maulana ce kana neman ƙarin bayani, Raji ibn Salim, ka duba tabaqat ibn Sa'ad, safha shafi na 363 a cikin juz'i na 4. To akwai wannan maganganun a ciki. Sai magana ta gaba, wata karama ta 14, wa ma jaa annahu kana bayna yaday Salman wa Abi Darda radiyallahu anhu ma qas'atun fasabbahat hatta sami'at tasbiha. Yace kuma wata rana an kawo wani akushin abinci, aka ajiye shi a gaban Sayyidina Salmanu Al-Farisi da Abi Darda. Ka san manzo Allah yayi mu'afat tsakanin su. Aka ajiye wannan abincin, sai kawai aka ji wannan akushin yana tasbihi, har sai da su suka ji wannan tasbihin, su masu cin abincin. To kaga yanzu nan wajen in ka ce ba karamar Salmanu da ta Abu Darda ita ce, to karamar akushin ce? A in kana nema sai ka ɗauke wa sahabbai ta su karama, to dole ku kamar wa akushi. To shi ne ka gani haka. Qultu, maulana ce wannan maganar ma rawahu Abu Nu'aym fi Hilya. Abu Nu'aym ya kawo ta a Hilyatul Awliya, Baihaqi ya kawo ta daga Qais, ya ce bainama Abu Darda wa Salman ya kula ni min sahfati is sabbahat wa ma fiha. Sai aka ji kawai wannan tiran yana yin tasbihi da abin da ke cikin ta da abincin, suna ta tasbihi. Kaga ko ai yanzu nan wajen yanzu kai nan Malam Bashir an kawo masa abinci kawai ya je yana tasbihi, Allah ya sa kada ya rugo ya ce haka. Amma su suke ta tasbihi. Ai ka sanar Abdullahi bin Mas'ud ya gaya mana cewa riwayar nan da yake cewa aka kawo abinci da mu da manzo Allah za mu ci, tunda muka fara cin abinci, abinci yake tasbihi har sai da muka gama. Wa mashtahara, akwai ta 15 wanda ya shahara cewa Imran bin Husayn Bisadi radiyallahu anhu kana ya kasance yasma'u tasbihal mala'ikati, shi yana jin tasbihin da mala'iku ma ke yi, hatta har sai da ya zama wata rana ya nuna kamar ya gajiya ko ya kosa ko kuma ya yi ittiwaki, fan habata zalika anhu thumma a'adahu Allahu alaihi, sannan da ya daina sai Allah ya dawo mar da shi. Qultu, maulana ya ce al-mashhur, abin da yafi shahara, annahu kana yasma'u taslimal mala'ikati, yana jin sallamar mala'iku, wa khitabahum, yana jin zancen su da hirar su. Wala qad taqaddama hadithuhu, ya ce kuma ma in buku manta ba, ai hadisin sa ya gabata a babin talaqqi wal ilham a baya, faraji'uhu, wanda yake neman ƙarin bayani ya koma can sai ya same shi a can. Wa mashtahara, da abin da ya bayyana ta 16, Min qissati Khalid ibn al-Walid, daga qissar Khalid dan Walid, wa hiya shine annahu shariba summa, ya sha guba, wa lam yadurruhu, kuma bai cutar da shi ba. An yi magana akan haka, shi ma sun yi wannan akai, suka zo ce in dai abin da kuke faɗa gaskiya ne, ba za mu yadda ba sai wani daga cikin ku zai sha wannan gubar. In har kuka sha to mun yadda abin da kuke so gaskiya ne. Ce in kuka sha, in muka sha, za ku yadda ku yi imani? Suka ce eh. Sauran suna cewa ranka dai a bari, wani ba ni in sha, a ce ku dai banni ni. So suna ganin cewa idan shi kwamanda jagoran ya sha, wani abu ya faru, kaga kenan kuma yaƙi ya ɓaci ai. Wasu suna ta tadhiya, suna so a ba su sha, ce ku bari ni zan sha, ai na san abin da suke yi. Ya karɓa, ce shine wannan ko? Ya ce to Bismillahir rahmanir rahim, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi. Wasu sun ce aka yi da, wasu sun ce yayi addu'a. Almuhim ya dai kwankwada, ya daga, ya sha, ya jefar da abin, sannan ya gyara ɗamararsa. Aha, ya gyara ɗamararsa, ya kama dokinsa, ya hau, ya fidda takobinsa, ya ce ta ko musulunci ko mu karar da ku, dan mu dama abin da an ce yana magana yana cewa idan ya zo waje zai ce to ku sani babu inda za mu zo dama sai nan, kuma mun zo, babu da wani aiki sai wannan aikin. Akwai wanda suka kulle a garin su, birnin su, da ya tashi yana in wani yaƙi, wani lokaci yaƙi yayi yaƙi, idan ana so a yi ta kife din sosai, sai ya miƙe. An ce yana miƙewa a saman doki, doki yana gudu, zai tashi ya miƙe tsaye, doki yana gudu da shi. Sai kaga ga mutum akan doki yana gudu, amma gashi ya daga takobi yana haka yana bululawa shi akan dokin, ƙafafuwansa sun tsaya akan dokin. Da ya tsaya ya miƙe, in zai magana ya miƙe a tsaye akan doki, ya ce to ya ku mutanen wannan gari, ku sani cewa babu inda za mu zo sai nan wajen, kuma mun zo. Ba abin da ya fito da mu daga garinmu, daga gidajenmu, sai dan mu zo nan wajen ku, kuma gashi mun iso. Yace amma muna shaida muku, idan da za ku tashi ku hau saman girgije ku zauna, to ubangijin da ya turo mu sai ya ɗauke mu ya kai mu wajen ku can saman girgijen, ko kuma ya sauko mana da ku ƙasa inda muke. Saboda haka ku sani ba abin da za mu yi, ba abin da muka zo yi sai wannan yaƙin, kuma nan ne ainihin inda muka nufo, ko mun riga mun zo. Saboda haka duk ma yanda za a yi sai dai a yi fa. Dan in mun zo nan ɗayan biyu ne, ko a musulunta ko kuma duk ma abin da za a yi sai a yi, amma ba wani komawa mu. Shine kawai magana. Ya sha kawai shi kenan, suka ce a kawai wannan ba mutane ba ne, kawai a zo a daidaita. Ya ce wannan kissar ita ma inji Maulana, ya ce Albaihaqi da Abu Nu'aym da Tabarani da Ibn Sa'ad duk sun ruwaice ta da isnadi ingantacce, wanda yake neman ƙarin bayani sai ya je ya gani. Ya ce qultu, Maulana radiyallahu anhu ya ce inna ma ja'a an sahabati fi hadha al-bab kathirun, abin da ya zo daga sahabbai a cikin wannan babin fa yana da yawa, walau lam yakun, ko da babu ko guda ɗaya, illa qissatu Ubad ibn Bishr da Usaid ibn Hudayr alladhina adaa lahumma qadibu ahadihima indama kharaja min inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslimatin wa hiya fi sahihi lakafa. Yace ko da babu wata kissa ko guda ɗaya sai kissar Abbad au Abbad bin Bashar da kuma Usaid bin Hudayr, wanda suka zo wajen manzon Allah suka yi hira, da za su tafi suka bar wajen manzon Allah, da manzon Allah ya zo ya ban kwana da su, sai sandar ɗaya daga cikinsu sai ta zama musu fitila a dare mai duhu, sai ta zama ita ce take haska musu inda za su je. Akwai riwayan da aka ce da suka je mararraba inda wannan zai yi nan, wannan zai yi nan, ya ce to yanzu ya za a yi? Aka yi haka, da wannan ya tafi sai ɗaya sandar ɗayan shi ma sai ta ci gaba da haskaka masa, ɗayar kuma wacce aka ɗauko daga farko, wato kamar misali sai aka jona ma wannan, ita ma wannan ɗin sai ta ɗauka, sai kawai aka tafi aka yi haka a ciki, shikenan. Kaga nan wajen ga mu'jiza can ta manzon Allah, sun baro wajensa, amma ga karama, in ka ce ba tasu bace to ta sandar ce. Eh, ko sandar Musa ai a hannun wani ba ta yi abubuwan da ta yi ba, ko an taɓa jin ta yi wani abu a hannun wani sandar? Musa ba ya faɗi abubuwan da yake yi da ita ba, amma babu wani riwaya da aka nuna sandar Musa ta taɓa yin wani abu a hannun wani kuma in ba hannun Musa ba. Ashe Musan ne kenan. To wannan maganar ma fi sahihi, tana cikin ingantaccen riwaya, to ko wannan kadai lakafa. Wa haka za qissatu tanazzulil mala'ikati Liqira'ati Usayd ibn Hudayr. Haka nan saukowa da mala'iku suke yi suna sauraron karatun da Usayd ibn Hudayr yake yi. Sahabin annabi ne, yana karatun Alqur'ani sai mala'iku su riƙa saukowa suna sauraron karatu. Wa ru'yatuhu laha, kuma da ganin da yake wa mala'ikun, murtafi'atun ila samai, suna dagawa zuwa ga sama, misal zilla, kamar lema. Taqaddamat, ita ma ta gabata, fi arbabil ilhami, ababin ilham, wanda har yake cewa na ji suna ta yi sai na ga wasu abubuwa na ta saukowa, na ta saukowa kusa da kusa. Doki na yana can daure, sai na ga yana ta kaiwa da komowa, yana ba manzon Allah labari. Manzon Allah ce ci gaba da karatu dai, ci gaba da karatu dai ma dai. Yace sai na ji tsoron kar su taka ɗana Yahya da yake wajen shi wannan dokin, saboda tana ta kaiwa da komowa godiyarsa, kar ta je ta taka ɗansa da yake kwance yana bacci. Sai na daina wannan karatun. Suke nan sai na ga wannan abin ya yi ya koma sama. Mala'iku ne suke zuwa in yana tilawa, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kisan Khubayb radiyallahu anhu a Makka, lokacin da aka daure shi ɗin nan, kaga shi kuma ai sai kawai ya riƙa samun wani inabi yana faɗuwa a bakinsa wanda ya gani a hannunsa. An hana shi abinci ya ci, sai kawai ya ga qatful inabi, nonon inabi guda, sai ya gan shi a hannunsa yana ci, kuma ba lokacin inabi ba. Haka ya ga an bashi. Wa hiya fi sahihi, maulana ce ta cikin sahihi. Wa qissat Sa'd bin Abi Waqqas, akwai kisan Sa'd bin Abi Waqqas wa Sa'id bin Zaid da Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu ma fi ijabati da'watihi ma, a wajen amsa addu'a su alaman kazzaba alaihi ma, bisa wanda ya karya a kansu. Akwai hadisin Sa'adu a cikin kissarsa tare da mutanen Kufa a cikin Al-Bukhari, kamar yadda muka zaɗa zu, kamar yadda hadisin Sa'id shi kuma Muslim ya ruwaice shi da waninsa, kuma irin wannan duk ta gabata kaɗan. Sai kuma kissan Safina, Safinatu maula Rasulillahi. Akwai Safinatu, wani mutum ne wanda ake ce masa Safina, an ce ainihin sunansa ba Safina din ba ne, amma idan an zo shi kuma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa yana da wani abu wanda ya kware da shi. Shi Safinatu Allah ya hore masa lodi, kayan da zai iya ɗauka ya ɗora a saman kansa, to raƙumi ma albarka. Shi sahabin annabi ne. Ana gaya mana sahabban annabi akwai irin wannan, kaga wannan ga wannan mahayin doki. Akwai su Bara ibn Malik dan yan takife, wanda ya an ce za a je wajen yaƙi, za a ce a kar ku sa irin su Bara a gaba gaba, Bara bin Malik. Sau shi an zo baya tsayawa a yi sasanci a fara mubaraza, kawai yana zuwa ko sai ya ruga da gudu cikin waɗancan wannan ɗin mai sunansu, abokanan gaba. Kawai yana zuwa zai zara takobi ya ruga da gudu fa fa fa, ko ba shirya ba sai a fara yaƙi. Sai ce to ku riƙa sa su a baya in kun zo, saboda suna sa a fara yaƙi ba shirya ba. Haka yake ya tab shi ne wanda aka zo aka tarar da an yi wanda aka yi sa a ɗauke shi akan garkuwa a jefa shi cikin wannan ɗin. Sun tsaya da takubban su kawai suna tunanin yadda za a sha, an ɗauke shi an sa shi akan garkuwa, an yi haka an lila akan mashi, kawai sai aka tilla shi. Suna zaune kawai suka ga mutum fuf ya faɗo yana fita ya zara takobinsa ya kama faɗa, sai da ya buɗe ƙofar aka shigo. Haka suke su. An taɓa turo majaujawa irin wannan, wannan ne an yi ƙwallo ne haka wanda aka sa masa ƙusoshi aka kuma sa masa wuta, amma haka ya kama shi. Ya kama shi da hannunsa, ya ɗauka ya riƙe ya maida musu shi. Hannun nasa haka aka ce gashi nan sai da ya zama duk ana ganin raunin a fili. A wannan ya daɗe yana wannan akai, yana jinya, saboda kar ya faɗi sauran musulmai su zama sun yi wannan, sun ji ciwo. Sahabban annabi shi abin da ya shahara da shi kenan. Akwai su Salmatu ibn al-Akwa, Salmatu ibn al-Akwa shi kuma maguji ne, wanda nake ga mana in ya ruga da gudu zai wuce doki da gudu, a kafa yake zai danna da gudun tsiya har ya wuce doki. Shi ma yana nan a ciki. Akwai shahararru a wajen iya kokowa, za a yi tsalle daga ƙasa a kamo mutum a saman doki a rukumo shi ya zo ya faɗi a ƙasa, a ƙwace takobinsa a kashe shi da takobin, sannan a samu dokin da za a hau. Su kuma da wannan suka shahara. Akwai ƙarfafa masu ƙarfi a cikin wannan akwai su Qais bin Sa'ad. Qais bin Sa'ad ƙarfin mutum ne kuma jika-jika. Dan an yi magana an ce ya taɓa taka igiya, aka yi ta ƙoƙarin da za a ja. Akwai labaransa masu wannan sosai. Akwai su Muhammadu bin Hanafiya, ƙarfafa ɗan Sayyidina Ali, kanin su Imam Hassan da Al-Husayn.
An ce idan sai na Ali ya sako ya yi silke, rigar silke, idan yana so a sai ce kaga wannan silken yayi tsawo da yawa, inda za a rage shi, sai ce baba nuna min inda kake so a rage maka, sai ya sa masa alama haka, silke ma sai ya sa alama haka, ya ce masa daga nan zuwa nan da tsawonta haka. Aka ce in ya kama sai haka sai ya tsinka shi. Duk cikin musulmai dai kar ka ɗauka wai aka yi wannan din su a ciki. Ka gani akwai su ƙaƙa wanda wannan shi sai da Abubakar ya ce muryarsa kadai ta fi mayaki 1000, shi kuma kwartsa ihun ya ihu duk sai an rikice, shi ma cikin musulmai haka suke. To shi safinatu shi kuma lodi, idan kayan manzon Allah ne za a loda a loda a loda kamar ba zai iya yi ba, in yayi yunkura sai ya dora a kansa. Manzon Allah ya ce wannan ai ka zama safina, ka zama jirgin ruwa, wannan irin lodi haka. To wata rana ya tafi kawai sai ya haɗu da zaki, ya tare mar hanya. Alhakim ya rawaito wannan kissa a cikin Mustadrak daga Muhammad bin Munkadir. Yana ganin sa ya ce masa kai zaki, ni dan aikan manzon Allah ne kuma kayansa ne a saman kaina. Sai zakin ya koma gefe ya tsaya yana kallon sa, ya wuce rigigi rigigi rigigi, shi kansa zakin yana wannan. Kai Maulana ya ce wa hadha qallun min kusuri, ce wannan dan kadan ne fa daga abu mai yawa. Faman arada tawassu, wanda yake neman ya ƙara yalwar wannan maganan, fa alaihi bi kitab bi kutubi at-tabaqat wal masani, to ya je duba su tabaqat su masani, a zai ga wannan maganar akai. Ina ga mu tsaya a nan insha Allah, a darasin mu na gaba sai mu tashi daga fallazina yaz'umuna anna as-sahabata lam yunqal anhum mithlu hadhihi al-karamat allati nuqilat an mashayikh as-sufiyya ma usibu illa min qillati ba'thihim wa taqsirihim an taqallubi dhalika fi madani. Yace waɗanda suke zato suke riyawa cewa su sahabbai ba a ciro irin kalar waɗannan karamomin aka ce sun faru gare su ba, wanda ake cirowa daga shehinnan sufaye. Kenan har shehinnan sufaye suna yin wani abu wanda sahabbai ma ba a ce an ruwaya daga wajensu ba. To wanda duk suke riya haka, ya ce to ba abin da ya kai su ga wannan fadawa cikin wannan matsalar sai ƙarancin bincikensu da kuma gajiyawarsu a wajen neman hakan a inda ake zaton in an nema za a same shi. Shi yasa sai ba su samu ba, shikenan kawai khalas. Eh, haka ya ce radiyallahu anhu.